Mijin ƙwaila.
Kashi na huɗu. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi na wanda yau muke cikin kashi na huɗu na marubuciya Zainab Dahiru Wowo.
Mijin ƙwaila.
Ya galla mata harara kafin ya ce, "Abdulrashid, koya mata." Nan da nan ya zube yana faɗin, "Haka zaki." Ita ma ta tsuguna kamar yadda ya ɗin. Yayin da ya kwashi kayan aiki ya bar ofis ɗin, yana mamaki inda yake biye ma yarinya karama suna shirme da girmansa. Ya zauna tare da jiyo kujera ya kalle ta, ya kura magoshinta ido yanda ya kumbura, ga filasta gaban sa ya faɗi sosai, sai kuma ya ƙara shan mur. "Jiya na sallame ki kika tafi? Ai na ga ƙarfe 2 ta yi, kuma an ce 2 zan ringa tafiya." In ji uban wa? Ya taka mata tsawa har yana dukan tebul. Ta yi shiru tare da haɗiye wani tsinkakken miyau, gabanta sai faɗuwa yake. "Yanzu ni in particular kike wa aiki?" Ya nuna ta da yatsa. "Duk ranar da kika ƙara tafiya ban sani ba, zan hana ki albashi. Gidan uban wa kika kai min abincin da na baki jiya ki bawa Abdulrashid?" Ta zumburo baki. "Yunwa ta addabe ni, na ci zan mutu na juye." "Ki mutu mana." Ya jefe ta da wani katon littafi a ƙirji. Ta riƙe wurin ta duke. "Idan kika ƙara taba abin da ban baki ba, wallahi summa tallahi sai na miki illa da ba za ki taba manta da ni ba." Ta runsa ido kawai. "Ki je ki ce Abdulrashid ya zayyana miki aikin ki ko kuma." Ta ce da sauri, "Ya sanar da ni yanzu." "Okay, very good. To ki tsallake ɗaya ki gani." Aka kankwasa ƙofa, ya kalle ta, "Je ki haɗo min kwafi." "Ina ake haɗowar?" "Ban sani ba." Ya kalla mata harara, ya juya yana faɗin, "Komai." Cikin fararen kaya take, ta sha dogon takalmi da farin gilas a idonta. Ya ƙara tsuke fuska. "Oh, Dr. Najatu, good morning." "Good morning, doctor," ta faɗa. Kinanatu ta banka mata harara ta wuce. Ya taka mata tsawa, "Ina zaki ce?" "Zan tambayo Abdulrashid ya koyan don ban iya ba." "Yaron ki ne shi?" Ta yi sukuti. "Kuma zo ki je can ki haɗo min." Ya nuna mata da yatsa. "Ina kuma ka samo wannan kucakar?" "Kucaka?" Ta maimaita kalmar. "Za ki ga kucaka don ubanki." Ta dinga yan murɗe-murɗe amma bata gano yadda ake ba. Ya latsa belt, Abdulrashid shigo da gudu. "Je ka koya mata haɗa kofi, bata iya kwama bisa rashin kunya." "Wai wace ce?" Najatu ta buƙata. Ya ƙara shan mur. "None of your business, please." Ya komai tana kallo ya ce, "Wannan ki ba Dr. Najatu, sai ki haɗa mishi wani, amma ba ya son shuga da yawa." "Na gane," ta faɗa. Ta cika kofin da tafashashen ruwa har karo kafafunta ke yi dan sauri. Tana isa ta ɗan harbi kafar Dr. Najatu kofin da yake nasa, ta an ya mishi a ƙirji, ita kuma ta sakar mata nata bisa cinya, da kansu suka miƙe suna wata irin ƙara ta azaba. Ta saki cups ɗin ƙasa suka tararratse, sannan ta faɗa jikinsa da ƙarfi. Wani sabon zafin ya ingije ta da ƙarfi, ta faɗa bisa kafar Dr. Najatu. Ita ma ta kurma ihu tare da ingije ta. Abdulrashid ya shigo da gudu tare da mata biyu. Ta yi baya da sauri tana faɗin, "Waya kuke so da ni ne? Ta sanya min kafa na zubar da ti, kuna ta faman ingije ni kamar. Get out!" Ya ta kama ta tsawa. Da sauri Dr. Najatu ta bar ofis ɗin tana ɗingisa kafa da ƙyar da ƙyar. Kinanatu ta yi tsaye don bata san me ya ce ba. Ya kalli Abdulrashid a galabaice. "Help me, ta ƙona ni." "Ni ban ƙona ka ba, waccan annamimiyar ce ta taɗiye ni." "Will you shut up your mouth?" Ya ƙara ta mata tsawa yana fiddo ido. Ta tsuke baki tana raba idanu. Ya kalli su Abdulrashid. "Get me out of this fucking village." Ya ransa ido yana balle maballin rigarsa. Ya wuce yana banka mata harara. Suna fita ta buga tsalle, "Ye, alƙur'an na rama." Ta fara tiƙar rawa tana gewaye ofis ɗin. Emergency room ya tafi ya kira Dr. Ibrahim. Sai gashi a firgice a ruɗe. "Subhanallah, garin ya haka, doctor?" Ya rinsa ido cike da takaici. "Naja'atu mana, ina fama da wata crazy girl kawai saboda hakwanta ta sanya mata kafa ta ɗebo ruwan tita da zuba maka a kafa. Eh, ita ma ta samu." Abdulrashid ya juya ya fita, tana ta tiƙar rawa ya shigo. Dariya kawai yana girgiza kai. Ta kalle shi, "Ya tafi gida bindi zaki ko?" Tana faman kyalkyala dariya. "Anya ba da gangan kika kona dokta ba? Kar ka daɗa kada ka rage, ramawa nai. Dubu goshi na har ɗinki aka man jiya. Kina da hankali kina natu?" Ya katse ta a firgice. "Garas naki, ainihin alƙawarin sai na rama. Kada ki ƙara faɗin haka. Bakin ce Dr. Nada ta sa miki kafa ba?" "Ƙarya nake yi, na san haka ne ma, amma ya amince da ƙaryar. Kada ki yarda ya gane kin yi hakan da gangan." Ta rufe baki. "Ba zan faɗa ba, tunda na rama kenan. Ki je waje, zan gyara wajen." Tana tsalle ta fita, ta ɗauko waina ta fara dangwala yaji tana ci, cike da yarinta da kuma ƙauyanci ga rashin ilimi. Anti Asiya ta shigo da hanzari ta damƙi kunnenta da ƙarfi. "Wayyo!" Ta buga ƙara. "Kunnen ƙashi gare ki ko kina natu?" Ta rantsa ido ta kuma turo baki ta ce, "Anti, ji fa raunin da ya mun, duba ki gani, har ɗinki aka mun, sai in ƙyale shi ci banza kenan." Ta buge bakin, ta rufe min baki mara kunya. "Yanzu kin ga mugun tuyar da kika mishi, duk kirjinsa ya ƙone." Ba shi ya ji min ciwo ba, ni ma na ram. Ta shanye magana ganinsa tsaye da ta yi babu wanda ya ji shigowarsa. Ya fido idanu yana faɗin, "Asiya, Ko ki wuce min da yarinyar nan ko kuma in mata illa. Mi wa juna dai. Ta toshe mata baki ta fusge hannunta. Ya runtsa ido ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinyar mutum ce kuwa?" Sista Asiya ce ta dawo, yana tsaye wurin inda suka bar shi. "Sannu dokta, don Allah ka shiga ciki ka huta. Gida zan tafi, na tsana asibitin nan." Ya juya fusace bar ta tsaye. Ta bi shi da ido. Kinanatu na zaune inda ta ajiye ta tana cin wainar ta hankali kwance. Ta shigo fuska tsoke. "Ban ji daɗin abin da kika ba, Kinanatu. Wallahi da farko na ɗauka kina ganin girma na da mutunci na." "Wallahi ina gani, anti." "Ƙarya kike, ba kya gani. Tun da gashi idan na ce ki bar abu ba ki bari." "Na bari, ki haƙuri, ban ƙara. Ni kan ɓata wa zami. Ɗazun ma haka kika ce kin daina. Sai gashi kin tafka wannan aika aikar. Ki yi haƙuri, na daina. Na miki alƙawari." "Shikenan, zan gani ai. Ai na iya tafiya gida ko? Tunda ya ce baya son gani na." "A'a, kada ki saurin tafiya, ki jira zuwa anjima idan ya dan sauka." Ta zumburo baki. Dr. Najatu na kwance, mahaifiyarta da ƙannanta sun mata zobe, kowa hankalinsa a tashe, duk ta kewaye cinya ƙuna sosai. Shiru kawai ta, idanunta a rufe. Shi ma haka ya buɗe gaban rigarsa yana kwance bisa resting chair, tunani kawai yake yi. Ya zan yi da yarinyar nan ne? Wani mataki zan ɗauka a kanta ne? Canza mata ward ko position ba solution ba ne, tunda har ta kasa jin tsoro na, ban ga uban da zai bata tsoro ba, gara ina ma watching ɗinta. Ya danna ƙararrawa, Abdulrashid ya shigo da gudu, idanun rufe, ya ce, "Kirawo min yarinyar nan." "To," ya faɗa da hanzari sannan ya juya. Suna ganin sa ta fara raba ido. Ko da ya ce ta zo kuwa, sai da cikin ta yayi ƙara ƙululu. Ta kalli Sista Hasiya, to na dama tana kallon ta. "Mu je tare da ke, tsoro nake ji." "Da kina jin tsoro tun farko, da kin ɗauki shawarar da muka baki." Ta mai da kallonta ga Abdulrashid, "Ka gan shi da ice ko bulala?" Tun sai suka kyalkyale da dariya. Da gaske ta tsorata, jikinta har rawa yake. Ba abin da ya riƙe, kawai ki da ki bashi haƙuri, ki shiru kuma kada ki mishi gardama. "To," ta faɗa a wale, sai raba ido take. "Dan Allah Abdulrashid, kada ka fita, da kaga zai dake ni sai ka ƙwace ni." Yi murmushi, "Ba zai dake ki ba fa." Haka suka tafi, yana gaba tana biye, hannunta duk yajin waina da maiƙo. Har lokacin idanunsa na rufe. "Ka fita ka ja min ƙofa, ke kuma ki haɗo min wani kwafi ɗin." "To." Da wuce da sauri tana jin sauƙi a zuciyarta. Kafin ta ƙaraso ya tashi zaune. Da iso da hanzari ta miƙa mishi tana fiffike ido. "Gashi." Ya kalla mata wani mugun kallo. "Ki an taya ma jikinki ko kuma ni in maka miki shi." Jikinta da hannuwanta suka ɗauki kyarma. Ta sauri ta tsuguna sai ƙwalla sharar. "Dan Allah ka yi haƙuri." "Ke muguwa ce ko? Shine zaki ƙona ni? Na tuba, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Kuka sosai take, duk ta firgice. Ya kai hannu zai karɓi kwaf ɗin, ta janye hannu da tare da ƙara rushiya da kuka. "Wallahi idan na ƙara ka kashe ni." "Uban wa ya faɗa miki yau ɗin duniya zaki kwana?" "Wayo inna, na shiga uku." Ta fasa ƙara. Ya ƙura mata ido, ashe ma duk tsagerancin nata tana da tsoro. "Ba za ki bani ruwan zafin ba?" Ya zaro mata ido. "Ban ƙara wallahi tallahi." "Bakin ce kina sani kika ƙona ni ba? Wai uban me na tsare miki ne?" Ta zumburo baki. "Ni ma jiya ba wannan raunin ka ji min ba, shi yasa na rama." "What?" Da ya da sauri ganin ya miƙe tsaye. Ta saki kwaf ɗin ta kudindine jikinta tana faɗin, "Wallahi ba zan ƙara ba." Ya ɗago ta da ƙarfi ya girgiza ta kamar mahaukaci. "Duk abin da na miki kina ganin zaki iya ramawa?" Idanunsa duk sun firfito. Sai kawai ya ga ta sulale. Ya ƙara girgiza ta da ƙarfi, ya matse hannuwanta tamau. Sai ya ga ta ƙara komawa. Ya ɗago ta da sauri ya kai dubansa, sai ya lura cewa sumewa ta yi. Gabansa ya mummunan faɗuwa, duk ilahirin jikinsa ya sanyi. Da faɗa bisa jikinsa, hannunta ɗaya riƙe da haɓar rigarsa. Ya sungume ta ya ɗora bisa gado, ya cire mata hijab, kallabinta ya faɗo, gashinta ya zubo shar, har ya ɗan razana. Ya ja baya, amma ta riƙe rigarsa gam. Dole ya dawo ganin za ta faɗo. Kirjinsa ya dunga bugawa da sauri da sauri, ya ƙura mata ido. Tabbas da ya yi aure da wuri da ya haifi kamar ta. Shin wa me yasa ma tun farko ya biye mata? Idan ita yarinya ce shi yaro ne, idan ba ta da hankali shi ma mahaukaci ne. Gashi ta tsorata har tana suma, anya ba zai iya halaka ta ba? Ya kwalkwale rigarsa cikin hannunta ya ja baya da sauri. Shin ya kira nurses ko kuma ya kira Abdulrashid ko Sister Asiya zai kirawo? Amma idan ya kira su, me zai faɗa musu? Ya runtsa ido. This girl is problem, of course. Ya ɗebo ruwa ya watsa mata sau uku. Da sake ajiyar zuciya kafin ta buɗe ido a hankali. Ganin sa tsaye ya sa ta yi zumburi, ya kai hannu da sauri ganin za ta faɗo, sai kawai ta kurma ihu, "Wayo, kada ka kashe ni, na tuba, zan kara ba." "Ke!" Ya daka mata tsawa. Ta yi gum kamar ruwa ya ci ta. Ya koma ya zauna fuska murtuk. Ta durgo bisa gadon, gashin ta ya bazu bisa bayanta. Ta saki hijab ɗin ta riƙe kallabin a hannunta, yana ta satar kallonta. Ta yi tsaye ta kasa motsi. "Zo ki kneel down nan." Ya nuna mata gabansa. Ta matso can nesa da shi ta tsuguna sai karkarwa take. "Daga yau kada ki ƙara shiga ofis ɗin nan.
Abdulrashid zai baki aikin da zaki ringa yi, ko kin fahimce ni? Ta yi shiru. Ya ci gaba da cewa, idan kika saki kika ƙara haɗa hanya da ni, sai na fidda miki makogoro, kin gane? Shi ma ta yi shiru. Tashi ki ban guri. Da gudu ta bar ofis ɗin. Ya latsa ƙararrawa, Abdulrashid ya zo da gudu ya kalle shi, wacce yarinya bana son ta ƙara shigo min ofis. Insha Allah, doctor. Secondly, cikin satin nan zan tafi Indiya, bana kuma son ganin fuskar ta har na tafi. An gama, doctor. Ya rusuna. Mun yi waya da Hajiya, anytime zaka ganta nan. Kada ka faɗa mata komai akan tuyar nan. I will explain to her. Insha Allah, doctor. Ya ƙara faɗa yana rusunar da kai. Jika abinka. For now, let her go home, please. Wa ya juyo da sauri ya kwanta ya rumshe ido, yarinyar nan. Ya ce to. Tana zaune ya fito ya shiga ƙofar sai ya fito da leda. Kina na ga uniform ɗinki, daga gobe su zaki ringa sakawa, ba a zuwa da kayan gida. Dokta ya ce a faɗa miki ki je gida, sai kuma gobe. Ta miƙe da sauri ta karɓi ledar tana faɗin, na gaji daman a sana nake, in bacin ina tsoron inna ta maida ni ƙauye, me zan yi a wannan baƙin asibitin? Kullum cikin fitina da azaba, masifar safe daban, ta rana daban. Ta wuce tana masifa. Ya bi ta da ido, ka yaro man kaza, ya faɗa yana murmushi, don shi bata taɓa ba shi haushi ba. Ta leƙa ofis ɗin Anta Asiya, bata ciki, ta wuce kawai abinta. Motar ta yo kanta, sai ta koma gefe tana tafiya gudu gudu, tsalle tsalle irin na yaranta. Tsaya, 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 matar ta buƙata tare da sauke glass ta kwala mata kira. Kinanatu! Da buɗe murfin motar ta fito, ita kuma ta juyo da sauri da washe baki, la Hajiya! Kinanatu! Ta ƙara kiran sunanta tana dariya sosai, cike da farin cikin sake ganinta. Sai kawai ta buɗe mata hannu. Ganin haka ita ma ya sa ta rugo da gudu ta faɗa jikinta. Kinanatu, yau Allah ya sake haɗa mu. Ina ta maganar ranar da muka fara haɗuwa, kika gudu abinki. Me kike a asibitin nan? Ta zumburo baki. Wani jarababban aiki ne na samu, Allah kuma ya haɗa ni da mugu a zalimi. Ta zaro idanu. Hajiyar, a ina? Hajiya, barka da zuwa. Cikin ma'aikatan wani ya katse su. Yawwa Yusuf. Ta kalli Kinanatu. Zo mu je ciki, yau ba za ki guje min ba. Ta ja tunga. Wallahi Hajiya, na tashi aiki, sauri nake, gida za a mun faɗa. Kada ki damu, zan kai ki har gidan naku. Zo mu je, zan jira ki a nan. Ta kalle ta, kin tabbatar? Ta kyalkyalce da dariya. Hajiya, kada fa in ji tsoro, ko kina son guduwa da ni ne? Ta saki hannunta tana dariya. Ki jira, ba zan daɗe ba. Yana kishin gide ta shigo, ya zumbure mike. Umma, wai zuwan ki kai da gaske? Idanunta bisa kirjinsa ta ce, subhanallah, Mahmud, wannan muguwar tuyar kake kiran da sauƙi? Wai garin yaya? Na faɗa miki tsautsayi ne kawai, an sa magani, it won't take much of time to heal. Yanzu haka ina jin less pain. Rufen baki, sai ka nakasa kanka wurin bakar zuciya. Ina Abdulrashid ne? Bai san komai ba Umma, I told you. Shut up. Kuma ba za ka tafi gida ba, ka tsaya nan? Ya dan yi murmushin takaici. Umma, yanzu haka ina da emergency cases, ina tafi ma zan iya dawowa. Ka ci abinci? Umma, please. Shikenan, ka yi ƙoƙari ka dawo da wuri. Insha Allah, ya faɗa a takaici. Tana tsaye ta fito da wasu nurses. Mamaki sosai suke yi ganin irin fara da suke wa juna ita da Kinanatu. Daman Dr. Mamun na da alaka da ita? Tambayar da kowa ke yi makansa kenan. Kansu bai ƙara ɗaurewa ba sai da suka ga ta umarci Kinanatun da shiga mota suka bar asibitin tare. Sam Dr. Mamun bai yanayi da mahaifiyarsa ba, babansa ne zar, ba baban da ya baro nashi, shi yasa ko kaɗan Kinanatu bata alakanta hakan a ranta ba, bare asibiti gidan na zo ka zo. Hajiya ta kalli Kinanatu tana murmushi ta ce, kullum sai na yi maganar ki. Ta washe baki. Hajiya, na yi mamakin yadda baki manta ni ba. Ya zan manta ki ni kuwa? Ke ma gashi kina gani na kika shaida ni. Da suka yi dariya. Ina so ki kawo min ziyara, shi yasa zan je da kaina yau in roki alfarma. Ban san ko ina ba Kano, ni ba kuwa ce. Zan turo a ɗauke ki, kada ki damu. Aikin me kika samu a asibiti haka da ƙananan shekarunki? Share-share da yan aikace-aikace, karatu fa Kinanatu? Ta yi dariya. Ban yi ba, ƙauye mu ba sa yin boko. Yauwa, wannan kwanar za mu shiga, ta ce ma direba. Hajiya ta ƙara kallonta, kuma kina son karatu Kinanatu? Ta washe baki ta ce, bana ƙaunar sa a rado, ni kan bana son boko ko. Yau ga gidan can ma mai barandan nan zaka tsaya a gun. Ta kalli Hajiya, kin san ina dan wake da waina mai daɗi take yi? Hada tuwo? Dariya ta kawai suka fito tare. Aka sa'a innar ma na cikin gida, suka yi sallama. Gaban ta yi mummunan faɗuwa ganin Kinanatu da hamshakiyar mata. Wani kallo take musu na tsoro-tsoro su duka biyan. Ta washe baki, inna, Hajiya ce fa. Ni na santa, kuɗinta na tsinta ta zubar kwanaki, wani har zai mun wayo ya karɓa, na ki bashi. Shine yau kuma muka haɗu a asibiti, ta ce za ta zo ta ga gidanmu. Ina ta washe baki, Allah sarki, maraba, shigo da ita daga ciki. Aka shimfiɗa ma Hajiya tabarma. Maza da kuma tafiya wata shago. Kinanatu ta fita da gudu. Mara lafiya gare ku a asibitin? Eh wallahi, yaro na ya ƙone da ruwan zafi. Na je dubo shi amma da sauƙi.
Subhanallah, Allah ya kyauta gaba, amin. Maganar gaskiya kin yi sa'ar yarinya mai gaskiya da hankali. Zuwa na yau daga mahallinku yasa na ƙara amincewa da Kinanatu, yarin arziki ce. Amma me yasa ba ku sanya ta boko ba? Wai Allah, boko suna yin islamiyya dai har Allah ya sa su samu abin da suka samu. Ta shigo tana tsalle, "Hajiya, ga ruwan." Ta karɓa tana murmushi, ta riƙe su a hannu saboda ba ko sanyi. Ina so ne ma ta kai min ziyara idan har babu damuwa, iyalai na su ganta. Muna alami da Kiristant, ai ba uwa ce a garin, sai dai ko nan gaba idan an ƙara sabawa zan aiko. Ai mahaifinsu na da tsauri, ba zai bari ba. Murmushi hajiyar ta yi saboda ta lura akwai alamun rashin yarda. Ita kuma Kinanatu ta maƙe murya sai cewa take, "Inna, inna, inna." Da ta juyo sai ta ɗaga mata gira wai ta ce to. Har hajiyar ta lura ta ɗan sumƙe tana dariya, innar kuma na banka mata harara. Ta miƙe, "To ba komai, idan an saba ta je wata rana." Ta zumburo baki, "Ina Maimunatu?" Ta je siyan rogo. Hajiyar ta fiddo kuɗi 20,000 ta ajiye ma inna. "Ga wannan, rabi ku sai abinci, rabi a Makinanatu sutura." "An gode, an gode." Kinanatu ta fara tsalle. Hararata ina ke yi amma bata lura ba sai tsalle take yi. Ta tsuguna ta mata godiya sosai, suka rako ta soro. Inna ta shige shago, ita kuma ta bi ta wurin mota. "Zan zo, kada ki biye wa inna, ki aiko a ɗauke ni gobe asibiti, ai ba za ta san na zo ba ko?" Ta ƙyalli da dariya, "Haka fa, yauwa, sai goben, ki aiko da wuri kafin a tashi insha Allah." Ta ɗaga mata hannu har suka bar layin. Kina na tukunnanta ta je an fusga, "Dan iyayenki yaushe zaki natsu? An gaya miki birni ana saurin yarda da mutane ne? Idan na jikin ba komai manatu wannan labarin kuɗin sai kin sha na jaki." "Ina ban faɗi, ina kunne na." Ta sake ta da ƙarfi. "Ina zaki min kayan?" Ta buƙata tana baya baya. "Zan miki, dole ne ai, tunda hakkinki ne." "To inna, ni da Maimu dan Allah." Salama ta washe baki. "Na ji mai yar uwa, ba zan ware ta ba." Wannan halin na rashin gudun Maimu da abin da ta samu yasa take ƙara jin Kinanatu a ranta. "In an bani uniform na zuwa aiki, shikenan kin huta. Abin da kawai zamu yi sai in ƙara miki kala biyu, kin ga kayan ki sa huta." "To inna, hakan ma yayi." Ta yi ciki da gudu. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗaura muku daga inda muka tsaya. Kada manta da yaran ga danna mana subscribing ga wanda ba su danna ba. Gana taɓa sharing wa yan uwa, a taɓa liking, a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da ya karamanta. Mun gode, bis salam.